Shine tsarin mulkin na ƙasa cewa ba fargaba ba ce. In an maka hukunci baka yarda da shi ba, ba za ka tsaya ba sai ka ɗauka ƙara. Ba fargaba a wannan. Fargaban me za mu yi mu? Mun da mutane suke tare da mu, suke son mu. Duk ran da mai martaba sarkin Kano Aminu Ado ya fito, mutum miliyan 1 ne ke bin sa. Ba mu ba kowa taro ba, ba mu ba shi sisi ba. Billahi azimu guragu na gari suna tafiya suna bin mu hakuka ne saboda soyayya da suka nuna mana. Magana hukunci ma tunda ta ce ba mu da iko mu yi ƙara a wannan kotu, amma ba ce aka ba mu da iko mu ƙara, muna da ƙara, mu dawo gwamnatin jihar Kano mu yi ƙara. So abin da ta faɗa cewa ita gwamnatin Federal High Court ba ta da iko ta ji wannan ƙara saboda Supreme Court ta riga ta yi hukunci akan wannan. Ba laifi suka yi ba, amma ni ina kira da ya kamata a duba wannan tsari kamar yadda na faɗa a baya. To tunda sun yi wani hukunci, to mu ba mu haƙura ba. Suna da iko su yi hukunci, mu kuma muna da iko mu yi appeal cewa ba mu yadda ba a kotun Allah ya isa, wadda ake cewa kotun Allah ya isa, wadda in ta yi kuma farar duhu ilallahi, in suka yi mun bawa Allah. Kuma mun yi appeal akan wannan hukunci da suka yi, mun kai takardunmu zuwa kotun Allah ya isa, ko Supreme Court ta Najeriya. To kamar da kuma ka sani, idan aka yi hukunci, kai appeal akan wannan hukuncin, to ba a ci gaba da komai. Za mu nemi stay of execution. Ba a cika ba da stay of execution ba, mun sani. Za a ce a tafi sai abin da Supreme Court ta yi, ba abin da za a yi. Ni ɗin da na yi ƙarar wannan masarauta shekara 18 muna yi, ni nake cin nasara, amma ba abin hukuncin ba. Saboda me? Saboda masarautar ta yi appeal.
To amma menene fargabar ku yasa kuka yi maza maza kuka yi ɗaukaka ƙarar?
Ah, to ai shi ne tsarin mulkin na ƙasa cewa ba fargaba ba ce. In an maka hukunci baka yarda da shi ba, ba za ka tsaya ba sai ka ɗauka ƙara. Ba fargaba a wannan. Fargaban me za mu yi mu? Mun da mutane suke tare da mu, suke son mu. Duk ran da mai martaba sarkin Kano Aminu Ado ya fito, mutum miliyan 1 ne ke bin sa. Ba mu ba kowa taro ba, ba mu ba shi sisi ba. Billahi azimu guragu na gari suna tafiya suna bin mu hakuka ne saboda soyayya da suka nuna mana.
To amma ranka ya daɗe, kenan bayanin ka ya nuna a wannan hukunci a yanzu a jihar Kano mai martaba Sarki Aminu Ado shine sarki Kano.
A wannan hukunci na Federal High Court, Court of Appeal, sorry, an tsaye da shi. Amma tun da mun yi appeal a kansa, a gunmu yanzu har yanzu shine sarki har sai abin da Supreme Court ta faɗa. Bacin wannan, abin da ya ƙarfafa mana gwiwa cewa ita gwamnatin jiha da attorney general ɗin da shi speaker wanda suka yi dokar, su suka yi ƙaranmu, suka kai wa mai shari'ar da suka so ta yi musu shari'ar, suka ce suna so a hana Aminu Ado Bayero zagayawa ko bayyana matsayinsa akan sarkin Kano. Suna so a tabbatar musu cewa wannan doka da suka yi ta bi ka'ida. Suna so a hana Aminu da sauran sarakunan nan gaba ɗaya bayyana kansu a matsayin sarakuna, a kuma ƙwace duk wani abu na mulki na gwamnati a hannunsu, shi ne motoci ne in akwai, gidaje ne, komai a ƙwace. Ta yi hukunci duk ta ba su abin da suke so, wanda dama shi ne abin da ya sa muka ji tsoro cewa ba za mu je wannan a yi mana adalci, muka tafi Federal High Court saboda irin waɗannan masu shari'a ɗin. In ka fahimce ni, akwai na kirki, ko mun tabbatar da yanzu an ce an dawo su sake duk wanda aka kawa ko ma wane ne a kai masa, ai doka ake bi.